Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah jama'a, ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe.
سلام يا مهدي، يا أيها الصاحب، يا مظهر العدل. سلام يا مهدي، لأجل دين الله، والله إنا على العهد.
To jama'a, waɗannan dai iyaye ne mata a ƙasar Falastin aka misalto halin da suke a ciki. Ku kalli irin soyayyar da take tsakanin ɗa da uwa. Uwa tana ji tana gani ɗanta kanshi zai cire, ƙafan shi za ta fita, za a watse mata ɗa, gashi a cikin ƙasa abin da sauran irin waɗannan matsaltsalu, yadda uwa tana ji tana gani za ta ɗaukan ɗanta ta bayar a je a binne. Ya mutu, an wulaƙantar da shi, an rushe musu gidaje, ba su da wurin zama, an kashe musu mazaje, an kashe su su karan kansu, ba a bar kowa ba. Rayuwarsu tana a cikin garari, ba abinci ba magani, haka rayuwarsu take a ciki. Manya-manyan ƙasashe na duniya na su karan kansu Turawa, Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta kawo musu cikakken ɗauki ba domin su samu incinsu a cikin ƙasarsu. Sai dai kaji an ce za a yi zama a Majalisar Ɗinkin Duniya domin tsagaita wuta a Gaza. Wannan shugaban ƙasa ya yi Allah wadai, wannan shugaban ƙasa bai aminta ba. Iya wannan surutun kaɗai ya tsaya a social media a aikace da sauransu. Al'umman da suke a zirin Gaza a Palestine kashe su ake, ana wulakantar da su. A taƙaice dai abin da zan haska muna a nan shine akwai wasu tsinannun mata guda huɗu 'yan ƙasar Isra'il wanda ƙungiyar Hamas ta ƙasar Palestine ta kama a kwanakin baya lokacin da ake wannan yaƙi tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma ƙasar Isra'il. Bayan an kama su a wancan lokacin, akwai wani guntun faifan bidiyo da ya yawo na kama su a wancan lokacin. Shine fa maganan ta dawo sabuwa, inda iyayensu suka dawo suna zanga-zanga na a sako musu da 'ya'ya. Maganganun suna ta girma a duniya, suna kiran ƙungiyar Hamas a matsayin ƙungiya ta 'yan ta'adda, musamman ma da zama akwai shahararre 'yan TikTok daga cikin waɗanda aka kama, tana zauwa tana rawa kamar yadda kuke gani, ga sanan suna rawansu suna ta abubuwa da saura saman kaburburan 'yan ƙasar Palestine, inda mutane da dama suke kira da waɗannan ƙungiya ta Hamas da su bindige waɗannan tsinannun matan. Sun manta a wancan lokacin da suke rawa saman kaburburan 'yan ƙasar Palestine, to su ma a yi rawa saman kaburburan su. Mutane da dama suna kira da a bindige waɗannan 'yan mata, ai fatali da wannan zanga-zangan da iyayensu suke shirya da kuma saura 'yan social media. Ai da na ji an ambaci TikTok sai na ce bari in garzaya in je account ɗinta. Ina zuwa ko na kalla, na so in yi like, in yi comment, in ce Allah ya ƙara, har dai ba za ta gani ba. Daga baya sai na ƙyale. Menene ra'ayinku game da wannan zanga-zangan da iyayen waɗannan matan suke shiryawa da sauran al'umma?